Ban ganka ba yau wajen tsawon kwana 2. Kuma ka san cewa zan iya samun matsala in har ban ganka.
Amina kenan, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda ba za ki samu matsala. Kin ganna a yanzu haka training muke na sillibi na gudu don in zo ga fuskar ki. Saboda ni duk wayar da muke in dai ban ga fuskar ki ba wallahi bana jin daɗi, bana iya bacci kwata-kwata. Ina fata za ki mun aikin gafara.
Sai ka ci da gaskiya. Ka san idan har na kwana 2 ban ganka ba, to gaskiya zan iya samun matsala.
In Allah ya yarda ba za ki samu matsala. Ni fa a duk lokacin da na zo na ga fuskar ki, Allah in na koma gida sai na yi raka'a biyu in gode wa Allah.
A'a, Adam ban da zolaya. Adam.
Ba wani zolaya Amina, ai duk wanda ya same ki ya dace. Wallahi ina gaya miki.
Kai dai kawai Ubangiji Allah ya bar mu tare.
To amin. Amma ki daina sa wani zuciyarki a damuwa kina wani ɗaga hankalinki in dai a kaina ne.
Ai ban ganka ba dole hankali na ya tashi.
Kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa Amina.
To, alhamdulillah. Hajiya Maryam. To ni zan fita. Eh. Ko ina samu kullun nawa ne?
Ko yana ɗaki?
Kin gan shi nan. Yawwa. Maryam.
A'a.
Wato yaran da yake zuwa wajen Amina.
Adamu?
Adamu sunansa? Yawwa. To, ina so ki gaya mata ta sanar da shi. Lalle lalle yanzu ina son ganin shi.
To shi.
Ba maganar lokaci. In dai ta gaya mashi lokacin da duk yake jin shi da dama, to ni a sanar da ni kawai. Shi kenan.
Insha Allah.
To sai na dawo.
To Allah kiyaye.
To madalla.
Sai ka dawo.
Kuma gani?
To dama abin da zan sanar maki. Ɗazu mahaifinki da zai fita ya ce in gaya miki. Wannan wanda yake zuwa wurinki, Adamu kika ce ko? To ya ce zo yana neman sa. Kuma baya buƙatar ya ɓata lokaci. Kuma sannan in zai zo ya gaya mana da wuri don mu sani. Kin ji ko?
Shi kenan, Allah ya yarda zan gaya mishi.
Allah ya yarda.
Ba ka da mutunci, kana kallon mu mun
Kai, baban mu ce ta aike nan karɓo mata fim, za mu kalla.
Wani fim ne?
A na karɓo layar zana ne za mu kalla, ni da baban mu tare da ƴan uwana gaba ɗaya.
Eh?
Kana sha'awar kallon sa ne?
Ana.
Kai?
Yana.
Baban mu ce ba ta aike. A shi ne kama rana a gaban jama'a. Wallahi sai na ga karɓa ku. Fim ɗin baban ne waya. Fim ɗin na wallahi sai na ga karɓa ku a gaban jama'a ka karɓa mu fina-finai na. Wallahi sai na ga karɓa ku. Fim ɗin a gaban jama'a ka kwata wallahi sai na ga karɓa ku.
Hayya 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 hayya. Sa'a ne sa'a ne sa'a ne. Maza kai maza kai maza kai. Aha. Madalla ɗan tawaye. Sa'a ne sa'a ne. Hayya.
Kai, kai, kai! Me haka? Allah ne kaka tofe ni da miyau.
Duka na yi. Duka na yi sannan kuma tana nan akan hanya. Jama'a suna kallo ya dinga duka na. Sannan kuma fim ɗin Hausa na karɓo. Baban mu ce ta aike ni. A idan na koma gida za ta yi mun duka sannan ta sa na kuka.
To ai ga kukan ka fara tun daga nan.
Shi ne kwai da ke nufa ajiya.
Ka kasa kwaɓa riga ku da kuɗe shi?
A gaban jama'a ai ya fi ƙarfi na. Alwala ma ke ba ta ni ke ba?
Ya ba zan yi alwala ban gaida Ubangiji.
Ba dole da na shigo gidan nan jikin shin alwala na tashi ba. Ya doke ni ya shege ni kuma ajiya ke gida kallon ke yi alwala.
Kai, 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 kai ya sunanka? Kai, kai, ya sunanka ne yaro?
Dan Boriyo.
Eh, fa na ga sangarta.
Akwai bulumboti?
Babu, sai dai alewar sadaka gata.
Hajiya wace iri ce?
Maza ɗan umma.
Wannan irin ta aka taɓa ba mu a makaranta.
Haba.
Kai, na godiya hajiya.
Allah ɗaukaka mu da ke, sannan shi kuma muka haɗu da shi sai na shege shi.
Alhamdulillah.
Ina nan lafiya.
Alhamdulillah.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, an zo lafiya.
Ina nan lafiya. Lafiya ƙalau wallahi.
Adamu kace sunanka ko?
Eh, Adamu.
Alhamdulillah. Yayi kyau. To Allah ya sanya albarka.
Amin.
Allah ya sanya albarka. To, Malam Adamu, kai a ina kake da zama ne?
A nan bayan Zoo Road nake, Maidile.
To, Maidile?
Eh, a nan aka haife ni.
Na. To, na. Kana tare da mahaifinka ne ko kuwa?
A mahaifina Allah ya mishi rasuwa.
Allahu akbar.
Amma yana da ƙanne guda biyu, to yanzu ina ɗaya daga cikin wanda yake bin sa.
Allah sarki. Ah, to alhamdulillah. Yayi kyau. Menene sana'arka?
Ina sana'a ne a kantin Kwari. Ina sai da atamfuna da kuma 'yan shaddodi haka.
Na'am. Na'am, gaskiya ne. A nan cikin kantin Kwari?
Eh.
To, akwai wani mutum wai shi Jamilu, Jamilu Ƙasa. Jamilu Ƙasa shi ma kusan harkar da yake kenan a nan cikin Kwari.
Sosai ma, ai shagunansa suna da dama, ba ma ɗaya ba ne a cikin kasuwar tamu.
A lalle kam gaskiya ne. Jamilu, Alhaji Jamilu Ƙasa wanda muke yan tafiye-tafiye da shi.
Eh, na gane.
Ƙwarai da gaske. A to yayi kyau.
Abin ya zo gida.
Gaskiya ne. Shikenan. Babu damuwa. Dama abin da yasa na ce a nemo ka saboda in ji sunanka, ko da shike ita Amina ta riga ta yi wa mahaifiyarta bayani, kuma a gurin mahaifiyarta ta ma na ji sunan naka Adamu.
Haka ne.
Dama na kira ka ne in ji a inda kake da kuma sana'ar da kake yi. To yanzu kuma gashi na ji. To babu komai. Allah ya shirya mana alheri. Allah ya sa mu ji alheri. Shikenan. Dama abin sa na kira ka kenan.
To shikenan.
Ina so in ji sunanka, in ji kuma daga inda kake da kuma sana'ar da ake tabawa. Ƙwarai da gaske.
Godiya ne.
Allah ya sa mu ji alheri.
Allah ya ƙara lafiya.
Ɗan tawaye, ɗan tawaye,
Ke?
ɗan tawaye.
Ane miki magana kine wa mutane rashin mutunci, ke ga tsigalalle ko? Duk sanda na tare ki ne miki magana kamar wani kin kamar kin ga kashi.
Wai kai me yasa baka da mutunci ne?
Ni za ki gaya wa haka? Duk mutumin da ya ganki haka ai ya san ba a shigar mutunci kika ba, kin sa kaya sharara. Da na ganki a hijabi cikin mutunci, duk rashin mutunci na ba zan tare ki ba. An ba ku lasit ko har da waya guda biyu. Ke ba principal ba, ke ba headmaster ba, har da wayoyi guda biyu ko?
To an gaya maka yadda baka da mutunci, ni ma ba ni da mutunci ne?
Wallahi ba gata ba ne wannan. Wani kin tafi jami'a. Jami'a ko kuma
Ɗan tawaye,
wayoyi har biyu. Ke principal ce ko headmaster ce ke?
ɗan tawaye,
Wallahi ina da waɗanda sun fi ka rashin mutunci, zan sa a saba maka kamanninka.
Su zo marasa mutuncin, ainihin dai mutum bai da mutunci ma ba mu abokantaka da shi, ki turo su.
Am shi kenan, zan je gidanku in kai ka shegi, idan ba a ɗauki mataki ba wallahi sai an fitar maka da kamanninka.
In ane wa tsohuwa ki je ki faɗa a gidan namu, ki ganin ina ji.
Ƴan gidan naku ma baka tsoron su?
Kwarai kuwa.
Shikenan zaka gani kamanninka sai sun sauya.
Kada Allah, ai ni ba gidanmu za ki faɗa ba, ki tafi can human right ki je ki kai ƙarata. Shine gaba da gidanmu. Su ne suke zaman kare haƙƙin ɗan adam, ba su yarda a ci mutuncin ɗan adam ba. Ko ki tafi can wajen hukumar karɓar koke-koke. Dan na hake kira da abar karɓar rashawa, ƙorafi gurin wanda ake kira da shi. Wani cin mutunci ko zagin wani da hukuma aka yi ta shi, a je a kai ni.
Gashi ɗan tawaye baya ji maganar kowa, shi kwaɗan tawaye lamura na sakwai damuwa, shari'a masa illa kullum a cikin damuwa. Duk abin da ka yi wa wani ka sani kanka zai iya dawowa. Faɗa alkhairi akan mutum kar abin ya yi juyowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zuwa ne ki faɗa wa ɗanki ki ja masa kunne.
Arawa.
Sale, kullum na tafi makaranta sai ya tare ni a hanya? To wallahi ki gaya masa idan na faɗa wa yayan nina dan sun fi shi rashin mutunci wallahi abin ba zai yi da kyau ba.
Nan saƙo kika zo gaya mun ko kuma umarni kike ba? Shine ban gane ba.
Kowanne ma daga ciki.
To da fatan amma da kika gan shi kin mai wannan tsagirancin.
Kirke mahaifiyar shi ke shi yasa na zo in shaida miki dan iya jin tsoron ki to zai daina.
To je ki. Saƙo ya je.
Ki fa isar masa.
A ba sai kin yi dole ba. Kama hanya maza ki je. In kuka haɗu sai ki gaya masa. Ku ne daidai ku ɗin marasa kunya.
Wannan ko a gida na san tsohuwar sai ta da gaske.